Shi akan samu kundin tsarin mulkin ƙasa akan yi masa kwaskwarima, majalisar ƙasa ta wa kundin tsarin mulkin kwaskwarima, musamman kuma kundin tsarin mulki na zaɓe. Ita INEC an samu abubuwa daban-daban da aka samu canje-canje, musamman a wannan lokaci. Saboda haka yanayin da wannan canji ya zo ba wani sabon abu ba ne, illa kawai sai a ce yanayi ne na lokaci ya canja.
Ko da yake tuni masu baiwa gwamna shawara suka kafa ƙungiyar yaƙi da wannan doka. Shugaban ƙungiyar, Injiniya Mustapha Ibrahim, ya ce ba su yi amanna da wannan ƙuduri ba.
Dalilan da suka yi amfani da su da mu muke adawa da wannan doka bai wuce ganin yadda suka yi layi, suka ja layi da wasu mutane waɗanda suke gani kamar threat a wurinsu, ma'ana su political appointee ne.
Mun taɓa alli da masanin harkokin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano.
Duk da cewa ana ƙalubalantar ta a kotu, wanda har yanzu a kotu bata yanke hukunci ba, domin a tsarin mulki abin da aka bayar shine cewa masu riƙe da muƙaman siyasa naɗaɗɗu za su sauka ne wata ɗaya kafin zaɓe. To amma dokar ta ba da watanni kusan 5 kafin zaɓe. Amma duk da haka, mataki da wasu suka ɗauka, misali a kamar a nan jiha, na cewa su sauka, ina ganin abu ne wanda za a ce sun yi ƙoƙari su ga cewa sun tsira da wannan muƙami nasu, ma'ana takara tasu, domin ba su san yadda ƙarshen shari'a zai kasance ba.
Kawo yanzu dai kimanin mutane kusan 10 ne masu riƙe da madafun iko suka ajiye ayyukansu domin zawarcin kujerar gwamnan Kano, ciki har da kwamishinoni da masu taimakawa gwamna. Baraka Bashir, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.